Assalamu alaikum. Kai mai sauraro, da kai nake, ka tsaya in ci albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka yi liking na wannan bidiyon, ka yi following, sannan kuma ka yi share. Zan faɗi abin da zai amfane ka ya kuma amfani al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zan yi bayani ne wato game da wato ciwon sanyi. Ciwon sanyi wanda ya shafi abubuwa wato ƙwaya uku. Bari in faɗa muku wato waɗannan abubuwan da ya shafa su ne idan kana da shi ko kuma waninka yana da shi, ka faɗa mishi ya yi amfani da wannan hanya, insha Allahu zai magance mar wato matsalolin da yake da shi. Wannan magani ingantacce ne insha Allahu. Bari in faɗa muku wato illolin da yake da su. Sanyi kenan, wato sanyi mai wato fidda farin ruwa, sannan kuma wato sanyi wanda idan ka gama wanka ka fito jikinka zaka ji yana ƙaiƙayi, yana ƙaiƙayi. Sannan abu na uku wato sanyi wanda ya shafi wato saurin inzali. Insha Allahu waɗannan abubuwa idan kana da su, idan kai amfani da wannan magani da zan faɗa muku daki daki, in Allah ya yarda za a samu wato maganin matsalar ka ko kuma a samu maganin matsalar ki da ke mace ma mai wato sanyi wanda ya chronic ya zama miki infection. Abubuwa ne wanda za ku nemo ba su wuce ƙwaya uku ba. Na farko za ku nemo wato tafarnuwa, abu na biyu za ku nemo wato citta, sai kuma abu na uku za ku nemo namijin goro, sai kuma abu na huɗu za ku nemo zuma. Idan kuka nemo wato namijin goro, ana buƙata ne kaman ƙwaya 5, namijin goro manya kaman ƙwaya 5, za ku ɓaɓɓare shi, za ku ɓaɓɓare sai ku yanka shi gunduwa gunduwa, sai ku ajiye shi a gefe. Sai kuma ku nemo citta ɗanya, wato manya kenan ake buƙata, kaman ƙwaya 3. Da kuka nemo citta kaman ƙwaya 3, ita ma za ku feffere ta, sai ku yayyanka ta gunduwa gunduwa, sai ku ajiye. Sai kuma abu na wato uku, sai ku nemo tafarnuwa. Tafarnuwa ana neman dunƙulenta guda uku, dunƙulenta guda uku ake buƙata. Za ku ɓaɓɓare, za ku ɓaɓɓare, za ku ɓaɓɓare, shi ma ku ɗan yayyanka shi kaɗan kaɗan, sai ku wato haɗa su a guri ɗaya. Idan kuka haɗa su a guri ɗaya sai ku wanke su. Idan kuka wanke su sai ku sa a turmi, ku ɗan daddaka, ba wai sai yayi laushi ba, za ku ɗan daddaka ne, za ku ɗan daddaka ne kaɗan kaɗan haka, sai ku aje shi a rana ya bushe, ya bushe sosai. Za ku aje shi a rana. Idan kuka aje shi a rana ya bushe sosai, sai kuma ku ƙara ɗaukowa ku daka shi yayi laushi, yayi laushi, yayi laushi. Idan kuka daka shi yayi laushi, sai ku zuba wani abu ko kofi ko kwano ko kuma leda. Sai kuma yadda za ku yi amfani da wato wannan magani da kuka haɗa kuka daka ɗin, za ku ne kullum da safe, idan kai namiji ne, kullum da safe wato za ka ɗauki kamar cikin ƙaramin cokali, za ka zuba a ruwa, wato ruwa cikin kamar kofi sama da kofin mai shayi dai ko kuma kofi ɗaya na mai shayi, ki zama dai kofi ɗaya da rabi na mai shayi. Za ka wato zuba a tukunyan nan sai ka tafasa. Idan ka tafasa sai ka tace. Idan ka tace kuma sai ka ɗauko wato zuma kamar cikin ƙaramin cokalin nan, sai ka zuba, sai ka juya, ka juya, ka garwaya, ka gauraya, sai ka sha. In Allah ya yarda wato sanyi wanda ya shafi ƙaiƙayin jiki, sannan kuma da saurin inzali, da kuma wato sanyi wanda idan ka gama fitsari zai rinƙa fidda ma farin ruwa, insha Allahu, insha Allahu idan kuka yi amfani da wannan ya ƙare kuka ƙara yi, ya ƙare kuka ƙara yi, in Allah ya yarda wato za a samu nasara, a samu dacewa a cikin wannan cuta. Wato kana yi ma za ka rinƙa kallo yanda ake samun wato nasara akan wato wannan matsalolin. Sannan kuma ga mace wanda take da infection, ita ba sau ɗaya za ta yi a rana ba, wato za ta yi sau biyu ne. Za ta yi sau biyu, za ta yi da safe, za ta tafasa da safe, za ta sa zuma ƙaramin cokali, sannan kuma da yamma ma wajen da daddare za ta yi. To insha Allahu wannan magani ne sadidan, in Allah ya yarda in kana da matsalar nan ka je ka gwada, in kuma baka da shi waninka yana da shi, ka ba shi shawara ya je ya gwada. Ku yi sharing na wannan bidiyon, sannan mu taru kuma mu yi tarayya akan ladan. Za ku iya bibiyan mu akan shafukanmu na sada zumunta wanda muke wato koyar da yadda za ku haɗa maganganuwa wato wanda suka shafi Islamic medicine, sannan kuma wato da maganganuwa wanda suka shafi wato na gargajiya da kuma mujarrabun wanda aka jarraba aka ga ya amfani. Za ku iya bibiyan mu akan wannan shafuka wato kamar Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube.
Akan suna mai kamar haka, Umar Islamic TV. Ni Malam Umar na ɗauki nauyi kuma kawo muku, na gabatar muku, nake muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi.